Abin da ya faru a Nijar na juyin mulki na sojoji da suka yi, da matakin da wato ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS suka ɗauka ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, kan cewa na sanya ma Nijar takunkumi da kuma cewar ana shirin koda ta kai za a yi amfani da ƙarfin soja, ƙarfi da yaji, a shiga cikin ƙasar a yaƙe ta don a kawar da wato waɗanda suke juyin mulki, a dawo da hukuncin dimokuraɗiyya. Babu shakka tsarin dimokuraɗiyya tsari ne da ya haifar da wato bin doka da yin abu bisa lalama da neman zaman lafiya. Amma dimokuraɗiyya ba wahayi ce daga Allah ba da har za a ce za a sa al'umma cikin halin ƙaƙanikayi domin kare ta, domin ita fitina gudunta ake yi. Babu hikima akan cewa a yi amfani da ƙarfin soja don a sa a jefa wannan eriyar tamu a cikin yaƙi. Muna ganin abin da Ukrainiya suka shiga ciki, domin akwai yiwuwar yaƙin nan da ake so a yi yaƙi ne da wata ƙasa take so a yi mata, su kuma ba za su tasirantu da yaƙin ba. Sau da yawa idan aka yi yaƙi, wanda suka tsokano abin da wanda suke so suke fa'idantuwa da abin tsallakewa suke yi su bar gama garin mutane a cikin halin ƙaƙanikai. Don haka mu guji yaƙi, mu tashi tsaye 'yan uwa da addu'a, Allah ya mana maganin fitina. Mu tuba zuwa ga Allah, kada Allah ya buɗe mana ƙofar fitina. Yaƙi fitina ne. Farkon bayyanarsa yana fitowa kamar yadda ake ganin 'yar budurwa, kowa yana ganinta yana ɗaga kai yana kallonta, har sai tukuna ya kankama, sai ya koma ya zamanto kamar tsohuwa marasa haƙora, wanda ba wanda ma yake sha'awar in ya ganta ya sake ɗaga ido ya ganta. Imamul Bukhari ya ce masu hankali suna tuna waɗannan baitoci waɗanda ake faɗa na sifa, na bayanin sifar yaƙi.